Amma malam, ai ana ganin kamar fararen fata, musamman Larabawa, tunda mutane suna ganin addini daga can ya bullo. Mutum yakan shigo gida, yarsa budurwa ta taho a guje, ta zo ta kuma ya sa bakinsa ya tsotsi kumatunta ko wani abu makamancin haka, wato ya mata kes.
A ƙasar Hausa ko kuwa?
A'a, a ƙasashen Larabawa.
Kai, wannan abun wannan ya saba da musulunci.
Malam, yarsa fa?
Ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba?
To wannan ne malam, tunda Larabawa ne ai ana gaba komai.
To bala ko ba Indiya ne. In kana da alola ka sumbaci mace dai ka ji daɗi ta kare.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Saboda haka a maganar rungume-rungume akwai ada. Ta ana ba da labarin irin wai kissan nan, wai wani yayi musabaka ana wannan rungume-rungumen, ɗan irin nan Najeriya ne, ya je ƙasashen Larabawa yayi musabaka, Larabawa sun ji daɗi, yayi kira, ana zuwa ana ta rungumarsa, maza suna rungumarsa, da jinsin mata ta rungume shi kuma sai ya tafi wani wajen daban.
Hasbunallahu wa ni'mal
Sai da ɗan uwansa ya zo wai ya ɓamɓare shi.
Wato
Sai suka ce wannan fa, sai ya ce wannan al'adar mu ce ta Najeriya, suka ce to wannan kafir al'ada ce.
La ilaha illallah.
To kaga irin waɗannan al'adun idan ya zama kai al'ada ka baka yi, in wani ya maka to sai ya jefa ka cikin bala'i.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A kasance da ku a wani sabon shirin na Zamani Yayi. Shirin da al'ada yake tattaunawa akan abubuwan da suka wakana a wancan zamanin da kuma wannan zamanin. Don gano bakin zaren, shin wancan zamanin da wannan zamanin ci gaba aka samu ko kuma ci baya. Sunana Muhammad Ai Muhammad a Soke Lefe daga gidan Rediyon Express mita 90.3 a zangon FM da ke garin Kanon Dabo, unguwar Nasarawa GRA kan titin Lamido Karsa namba 114. Kuma shiri ne da ke wayar da kan al'umma, faɗakarwa da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa. Wadda a yanzu haka muna tare da shehin malaminmu. Malam, barka da shigowa.
Na'am, barkan ku masu sauraro.
To malam, ban san wanne sunan zan faɗa ba a ciki. Malam Muhammad Hafiz Shuwaki ɗin zan faɗa kawai ko kuma Malam Muhammad Hafiz Mai Soro?
To, bari Hafiz Muhammad.
To malam Mai Soron fa?
Eh, kakanmu ne.
To shikenan.
To a sa Hafiz Muhammadu Shuwaki.
To shikenan.
Mai katanga kakanmu ne. To Allah gafarta masa.
To amin amin malam.
Eh, na'am.
To gafarta malam, shirin Zamani Yayi.
Na'am.
Yau yana sai kallo wasu batutuwa musamman ma guda biyu waɗanda suke kamanceceniya da juna. Abu na farko.
Na'am.
A wancan lokaci malam, a wanne hali mata suke ciki kafin zuwan musulunci?
Na'am. To, ka gama magana?
Eh, a wannan wancan zamanin na gama wannan maganar. Sai dai idan an kammala wancan sai mu shiga wannan zamanin ko mu ji abin da wasu suke faɗa akan mata a yau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam, gafarta malam.
A mata jiya, mata yau. A cikin maganar da kai akwai abin da na ji kayi bayanin cewa an samu ci gaba ko akasin haka aka samu.
Gaskiya ne.
Kai tsaye amsa abin da zan iya faɗa, wato gaskiya baya aka koma.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Tun daga kan ƙasashen Larabawa da sauran ƙasashe na duniya, in aka duba yanayin mace a wancan lokacin da yanzu, to an samu koma baya, bayan ma bayan baya. Saboda mu ɗauki mace kafin mu ɗauko ta tun lokacin da ake binne mata. Mu ɗauki mace a nan ƙasar Hausa kafin zuwan musulunci, mata ba sa zina.
To.
Kwata-kwata mace ta zina kafin zuwan musulunci ƙasar Hausa, ai ba zai ma yiwu ba. Kuma duk shika-shikan da za a yi zinar suna ana haɗawa, amma ba za a yi ba. Don ana kwana tsakanin saurayi da budurwa kafin su yi aure a ɗaki ɗaya. Wai a sa su su kwana a ɗaki don su samu shakuwa. Amma a wannan kwanan da za su yi fa, ko hannunta shi ba zai iya tabawa ba.
Hasbunallah.
Ta kalli kudu, ya kalli ina? Yamma.
A hira a hira a zauna a ƙasar Hausa fa. To yanzu kaga kenan kafin mu shiga cikin abin gadan-gadan, kallo mutanen mu yanzu. Ba fa cewa ne a yi ba, a riƙa tafiya da sharhi, ba addinin musulunci ne ce a yi ba. Misali yanzu ka kadarta saurayi da budurwa a wannan zamanin, in an sa musu rana a ce a su je irin yadda ake yi a baya, ga gida nan an ba su don su shaƙu, ɓanna za su yi ta yi. Amma a wancan lokacin ba za su yi ɓanna ba, saboda me? Akwai wata alƙiyamar Hausawa da take tashi tun kafin a mutu. A nan ne za a gane mace 'yar kirki ce ko watsatsa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Domin akwai wani abu da suke cewa kama hannu. Kama hannu, tsohuwa ce za ta kama hannun saurayi ango, ta kama hannun
Budurwa.
Budurwa, ta shigar da su cikin ɗaki, ta shimfiɗa musu farin kyalle, ta ce su yi mu'amala aure. A nan za a gano shin yarinyar nan ta kai bantanta ko kuwa bata kai bantanta ba. Daga na ake cewa ta kai bante, mana in ta kai bantanta, tun lokacin da aka fara sa mata ɗan diras, wani bai taɓa cire mata wannan bantan ba a kinaya su wancan. Amma ko idan aka zo a wannan mu'amalar ta tsakanin wadawa, ta tsakanin ma'auratan, Akwai kyallen da suke shimfiɗawa da alamomin da suke gani.
Ma'aurata.
In an ga wannan kyalle ya yi jina-jina, to mijin zai ɗauko kyallen ya fito cikin taro ana shewa, yana ɗagawa, wato abokai suna ihu, suna shewa, suna wane wane, wato bai ba mu kunya ba, wane ya zama cikakken jarumi. Su kuma mace a wannan lokacin 'yan uwanta mata za su shiga, ana mata tsiya, ana mata kalamai, ana ta mata murna, wance ta kai bantanta, Allahu akbar. A ba fa Allahu akbar din suke cewa tunda babu wannan ma'ana, Allah ya kawo na 'yan baya.
To.
Su ma na 'yan baya a samu su ne su kai bantansu, saboda abun kunya ne a ce mace a wannan rana a zo za a yi mu'amala aure, ya zama a ce a an zo ba a ga wannan jina ne ba, alamar wancan budurwa ce. To ai a lokacin sai kuma abun kunya, sai tsegumi. Kai, a ƙasar Hausa ma idan an gane mace ta taɓa yin abin da ba daidai ba, ɗan kwikwiyo ake aje mata gidan miji, duk inda za ta tafi tare da shi. Wannan yana nuna cewa wannan fa ta taɓa abin kunya.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To in muka ɗauki mace ta ɓangaren kare mutuncinta jiya da yau, jiya dai mun ji shekara 5,000 baya yadda Hausawa suke yi ba zina. Mutum ya taɓa hannun budurwa a wancan lokacin, musamman lokacin da za a yi tsarince, za a zo a kwana gidan budurwa ne ko gidan saurayi za a kwana. In saurayi ya kuskura ya taɓa hannun matarsa budurwan nan ko da wasa, ka ɗan lakatan mata hannu haka, to daga ranar za ta ɗau fitilarta cikin daren, ko ƙarfe 3 na dare ne za ta ɗau fitilarta sai gida. Daman ana ganin ta ta kwankwasa, an san an samu matsala. Ita ko me take so ta yi illa gari ya waye a je dandali ko wajen ɗiban ruwa ta fara ba da labari, wane jiya ya kawo min hannu. Shi kuma daga wannan ana jin ya kawo miki hannu i, to shi kenan sai magana ta yaɗu a ƙauye cewa wannan wane fa ba mutumin kirki ba ne, ya kai wa wance hannu zai taɓa ta. Wannan abun in ba sa aka yi ba ya zame musu abun gori a danginsu. Kai, wannan abun zai iya sawa ma gaba ɗaya ba wadda za ta aure shi a ƙauyen, sai dai ya fita, ya yi abun kunya.
Turkash.
To yanzu mu kadarto matanmu na yanzu, kafin ka kai hannun wasu sun kai ma.
Haka ne malam.
To kaga baya aka dawo gaskiya.
Haka ne.
Eh.
Wato kenan ci gaban da aka samu a wancan lokacin ya zama ci gaba ne na gaske, yanzu kuma ci gaban na mai haƙar rijiya ne.
A ci gaba na mai, ai yanzu hanzari kawai muka koma.
To amma malam, matasa da yawa da 'yan mata a waɗannan kalaman za su yi ka kallon kamar waɗancan ba su waye ba ne.
Na'am. Kamar yaya?
Sakamakon a yanzu da duma ɗaya ake sawa a zauna guri ɗaya kuma a yi kalamai Na soyayya ba tare kuma da wani abu ba.
Akwai wani abu.
To.
Ai musulunci da ya zo can, su Hausawa ba fa don Allah ya sa ba sa wannan lalata ba. A saboda kada a yi abin kunya shine kawai dalili.
To.
Saboda akwai ranar da za a zo a kai bante, ita budurwa tana so ta kai bantanta. Daga baya ne aka daina. Idan an shimfiɗa kyallan, sai a ce jama'a duk su watsi. Sai dai daga in an watsi sai a ɗauki kyallan, sai a riƙa kaiwa gidan dangi, gidan amare, a gidan yan uwa, ana ga wancan nan ga bantanta da ɗan jini jinin da wannan, ana Allahu akbar, Allah ya sa alheri, ana haka ana haka. A hankali wannan al'adar ta mutu a ƙasar Hausa. To tana mutuwa kuma sai zama su matan sun samu ƙofar daman abin da suke gudu, wancan abin kunya. Shikenan sai su sha shagalin su kenan. To da musulunci ya zo sai kuma ya hana cakuduwar mace da namiji.
Mace da mace.
Malam, in dai mace da namiji suka haɗu, sai na Ali aka ce yake cewa kar su haɗu.
Tirkashi.
Manzala ma ya faɗa kar a haɗu.
Sallallahu alaihi
Aka ce ya amir al-mu'minin, idan an haɗu fa? Sai ce to sai dai abin da Allah yi.
To.
In dai an haɗu, to sai dai kuma yaya ƙarshen labarin zai faru. Shi yasa galibi a zance ake buƙatar a samu tsohuwa ta zauna kusa da ku, ko a samu namiji yayan budurwa ya dunkula hannu yana tsakiya.
Ah, ban fahimta ba malam.
Ayo, kamar yaya?
To ai shi mai kawo yaya wajen zancen kanwarsa?
Abin da ya kawo shi ya kula da me yake faruwa. A to ba zance za a yi zance na hankali ba, a turo tsohuwa ko yayanta ya zo yana tsakiya tana nan, yadda za a riƙa magana da yadda ya kamata.
To.
Eh, to amma watakila in ma ya zo, ai akwai waɗannan 'yan na'urorin na wayoyi.
Eh, haka ne malam.
Da daddare sai a haɗu. To kawai dai abin da za a iya cewa, wato yanzu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
wa inna ilaihi
La ma'sum illa man asamahu Allah. Babu wanda bai da laifi sai wanda Allah ya kare. Amma magana ta gaskiya, magana ta gaskiya fa an koma baya. Yanzu ba wayewa muka samu ba, yayewa. Yayewa an kan ya yaye, ba wayewa kai ba. Ba kama yanzu sai fitintunin da rigingimu.
To gafata malam, kafin in dawo gare ka.
Na'am.
Ma saurare, kada dai ku sha'afa, kuna saurarar shirin Zamani Yayi daga nan gidan rediyon Express mita 90.3 a zangon FM, da muke tattaunawa da shehin malaminmu Malam Hafiz Muhammad Shuwaki. Kuma kun ji batutuwa da muka ɗauko ake bayani a kansu. To amma gafarta malam.
Na'am.
Kada yi tuya in manta da albasa.
To.
A wannan zamanin fa akwai wahalhalu da ake ganin an rage. Idan ka zo ba sai ka tura ɗan aike ba, za ka iya yin waya. Idan kana gida za ku iya yin bidiyo call.
Subhanallah.
Idan ana gida za a iya tura hoto ta WhatsApp, Facebook da makamantansu. Wadda duk ana ganin an samu sauƙin wahalarwa. Ita wacce tsohuwa da za ta zo ta zauna, tunda an samu waya ba sai ta zo ta zauna ba. Shi yaya da zai zo ya zauna ya je ya uzurinsa. Wanda ana ganin a wancan zamanin babu waɗannan abubuwan da na lissafa.
Na'am.
Yaya ka kalli wannan?
To a ci gaba ne aka samu ta wani ɓangaren, sannan kuma koma baya ne ta wani ɓangaren. Waɗannan wayoyi da suka zo mana yanzu an samu ci gaba. Da bahaushe ne zai yi, to cewa zai daga shi sai matarsa sai 'yan uwansa kawai za su riƙa amfanuwa. Ai sauƙin da suka kawo sai shi ko masu kuɗin mu a ce ko wato waɗanda suke su ne dai manya-manya za su ce kawai ai yadda muke hawa manyan motoci haka wannan yan manyan wayoyin da su bidiyo call mu kaɗai zami. To sai ya zama daga waje ta zo, sai kowa ya zama yana da shi.
Haka ne.
To an samu ci gaba ta wannan ɓangaren. Za a sauƙaƙe communication, ma'ana Harkokin sadarwa.
Sadarwa. Sadarwa.
To amma kuma kowane abu in yana da amfani yana da illa. Illolin waɗannan abubuwa suna da yawa kuma a bayyane suke. Saboda gurɓacewar tarbiyya, babu a wannan zamanin hanya mafi sauƙi wajen lalacewar tarbiyyar mace ko namiji kamar waɗannan wannan kayan sadarwa, social media ake cewa ko?
Wato dandalin sada zumunta na zamani.
waɗannan harkokin. Don A nan idan mutum mai karamar zuciya ne ko mace mai karamar zuciya, za ta iya lalacewa a wannan wajen. Sannan kuma za ta iya shiryuwa, ta gyaru, ta ƙaru kuma da ilimi da wayewar rayuwa duka ta nan. Mukulli ne guda biyu, na aljanna ko na wancan gidan wanda ba na son arkacin sama a bakina. To ku kaga kenan an samu ci gaba, amma kuma koma bayan ci gaba a hanyar saurayi da budurwa a harkar zamanin kiranta da waya, ke ki shirya, gani nan zuwa, eh bari gani nan ni ma babanmu yana nan, bari yanzu zai fita masallaci. Kai mahaifi kana nan ka hana ta ta fita, su kuma suna communication.
Hakan.
To kaga wannan an samu wato koma baya ko rashin amfanin wannan kayan sadarwa tsakanin saurayi da budurwa. Sannan wannan kayan sadarwa, ƙananan yara wanda ba wani muhimmin abu yake yi da su ba, ba wayewa ba ne ba a bashi shi ya riƙe.
Hakan.
Ba wayewa ba ne ba a ce wai uba, miji da mata, ka zo ka zauna ka kunna talabijin, a sa kaset ko a kunno tasha a yi ta tiƙar rawa, ga 'ya'yanka ƙanana, ga budurwa, ga kaza ga kaza, wata tasha ma 'yan rungume-rungume suke yin suna waƙar.
To amma ai malam, a wannan laifin na shi wanda ya kamo ne ko laifin waɗanda suka ne? Saboda wasu suna rubuta cewa 'yan shekara kaza ne za su iya kallon wannan abun kawai.
Kai, wannan da formalities ne ko 'yan shekara kawai kawai dai gwamnatin da ta shirya waɗannan tsare-tsaren ta ce sai ɗan shekara 18 ya rubuta. To baka san wani abu ba, wato ahabbu shay ilal insani ma muni'a, abin da ɗan adam ya fi so a duniya, abin da ka hana shi.
To.
Yanzu da Allah ya yi shiru bai ce kar a yi zina ba, wala duk jama'a ba ruwansu da ita, ba za su yi ba. Da Allah ya ce bai ce kar a yi ƙarya ba, ba za su yi ba. Kawai manta ma za su yi da ita. Ɗan adam duk abin da ka ce masa kar kai kaza, to lokacin shi kuma zai tafi wajen. Kada ɗan shekara 18 ya kalla, to ɗan shekara 18 shi kuma abin da ya zo nema kenan. A to kai da shi ne zaka ce kai ɗan shekara 18 ne ba za ka kalla ba?
Haka.
A'a, shi zai kalli kayansa. Saboda haka ni ina ganin a fahimta ta ma cewa kar ɗan shekara 18, wato ƙasa da shekara 18 kar ya kalla.
ya kalla,
Wannan abun shi ne ake kiran ma ɗan ƙasa da shekara 18 ɗin ya kalla abun, saboda shi zai kalla ne, saboda ai an ce ka ban da shi, sai ya ce to sai na gani.
Ɗan shekara
Tunda ɗabi'a ɗan adam ko ɗakuna ne aka buɗa kamar ɗaki guda 10, a sa mutum a cikin gida, a ba shi makullaye guda 10, sai a ce masa duk taran nan ka buɗe, amma ɗayan can babu kai babu buɗawa. Sannan mukullin yana wajen. Ka buɗe ɗaki ɗaya ka ga kuɗaɗe ne, duk nau'in kuɗin duniya. Ka buɗe ka ga waɗannan mata ne, bayi da sauransu. Ka buɗe wannan ka ga gado, ka buɗe wannan nau'in duk abinci, duk wani abin alatun duniya akwai a wannan ɗakunan. Amma ka san ɗan adam shi duk ba wannan tara yake ba, wancan ɗayan da aka hana shi, zuciyarsa tana kan shi, wai what is inside, in ji bature.
Menene a cikin wancan? Gaskiya ne.
Me a ciki, wai me a ciki? Shi fa duk wannan ba ruwansa da shi.
Haka.
A ya ce ga wancan abin menene dan ya gani, saboda me an hana shi. Da kawai ba a mai magana ba ma, in ya je ya buɗe guda ɗaya ko biyu, yana ganin kuɗi ko abinci zai, ina ruwansa da sauran. To haka da biyar ɗan adam yake. Sadaka ni ina bawa wato in muryata ta je wajen waɗanda suke da ruwa da tsaki akan abin da ya shafi cewa menene za su ke cewa 'yan shekara 18 kasu kalla.
Yan shekara 18 kar su kalli wannan.
Da Allah su daina rubuta wannan, ƙara tallama suke yi. Shi yasa to kaga masu sa irin wannan abubuwa da zaka ga an zo an ajiye wannan kayan sadarwa a gida ana ta tiƙar rawa, uwa da uba da 'ya'ya wai suna kallo, ka gurɓata wa 'ya'yanka tarbiyya. Ba wayewa ba ne ba.
Amma malam, ai ana ganin kamar fararen fata, musamman Larabawa, tunda mutane suna ganin addini daga can ya bullo. Mutum yakan shigo gida, yarsa budurwa ta taho a guje, ta zo ta kuma ya sa bakinsa ya tsotsi kumatunta ko wani abu makamancin haka, wato ya mata kes.
A ƙasar Hausa ko kuwa?
A'a, a ƙasashen Larabawa.
Kai, wannan abun wannan ya saba da musulunci.
Malam, yarsa fa?
Ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba?
To wannan ne malam, tun da Larabawa ne ai ana gaba komai.
To bala ko ba Indiya ne, in kana da alola ka sumbaci mace ne ka ji daɗi, ta ƙare.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Saboda haka a maganar rungume-rungume akwai ada ta ana ba da labarin irin wai kissan nan, wai wani yayi musabaka ana wannan rungume-rungumen, dan irin nan Najeriya ne, ya je ƙasashen Larabawa yayi musabaka, an Larabawa sun ji daɗi, yayi kira, ana zuwa ana ta rungumarsa, maza suna rungumarsa, da jinsin mata ta rungume shi kuma sai ya tafi wani wajen daban.
Hasbunallahu wa ni'mal
Sai da ɗan uwansa ya zo wai ya bambare shi.
Wato
Sai suka ce wannan fa, sai ya ce wannan al'adar mu ce ta Najeriya, suka ce to wannan kafir al'ada ce.
La ilaha illallah.
To kaga irin waɗannan al'adun, idan ya zama kai al'ada ka baka yi, in wani ya maka to sai ya jefa ka cikin bala'i.